Islam and Muslim TV, tashar ku mai albarka, tashar da ke kawo maku wa'azuzzuka, nasihohi da sharhi daga malamai daban-daban a nahiyar Afirka da sauran ƙasashen duniya, da kuma rahotanni akan abubuwan da suka shafi Musulunci da musulman duniya. A yau cikin labaranmu za mu kawo muku yadda lauyoyin Afirka ta Kudu suka gabatar da ƙara a Babbar Kotun Duniya akan yadda sojojin Isra'ila suke aikata kisan ƙare dangi akan Falastinawa a ƙasar Gaza. Kafin ku ji labaran, ya kamata a ce ku san asalin wannan faɗa tsakanin Isra'ila da ƙasar Falastinawa. Mafi yawa mata da ƙananan yara ne suka fi mutuwa a hare-haren da Isra'ila ke kaiwa a ƙasar Gaza tun bayan fara samamen sojoji a yankin. Bugu da ƙari, ta ce zargin kisan ƙare dangi da ake yi wa Isra'ila sun haɗa da kisan Falastinawa da jefa su cikin tsananin damuwa da raunuka a jikinsu, sannan ta sanya mutanen yankin cikin wani yanayi na ƙunci da lalata musu yanki, kuma ta ce kalaman da jami'an Isra'ila ke furtawa suna nuna aniyar kisan ƙare dangi. Juliet McIntyre malamar fannin shari'a ce a Jami'ar Kudancin Australia, ta kuma ce ƙarar da Afirka ta Kudu ta shigar cikakkiya ce kuma an tsara ta yadda ya kamata. Sannan ta buƙaci mayar da martani akan duk wani iƙirari da Isra'ila ta yi, sannan ta mayar da martani akan duk wani iƙirari na cewa kotun ba ta da hurumin ƙara. Shin menene martanin Isra'ila akan wannan ƙarar? So mai magana da yawun gwamnatin Isra'ila ya ce Isra'ila za ta mayar da martani kan ƙarar, ya kuma ce Hamas ce ta haddasa faruwar wannan yaƙin. Shin koyaushe ne ake sa ran yanke wannan hukunci? To, kamar da yadda ƙasar Gambia ta shigar da ƙararta a watan Nuwamba 2019. To, amma har yanzu ba a kai ga sauraron shari'ar ba, don haka hukuncin ƙarshe za a iya ɗaukar shekaru masu yawa ma. Idan kotun ICJ ta samu Isra'ila da laifin aikata kisan ƙare dangi a Gaza, Mrs. McIntyre ta ce daga baya za a iya amfani da shi a matsayin hujja kan wani duk wata ƙara da aka shigar da wani mutum a kotun hukunta manyan laifuka ta ICC. Masana shari'ar biyu sun amince cewa hukunta Isra'ila a wannan shari'a ka iya zama darasi ga sauran ƙasashe, musamman magoya bayan Isra'ila, wajen sake nazarin alaƙarsu da ita. Haka kuma Amurka ta riga ta fito ƙarar ta soki Afirka ta Kudu kan matakin, inda kakakin ma'aikatar tsaro ta fadar White House John Kirby ya ce ƙarar ba ta da makama kuma gaba ɗaya ba ta da tushe balle makama. Ku biyo mu a labaranmu na gaba don samun ci gaba da wannan ƙara da Afirka ta Kudu ta kai Isra'ila. Mun gode.
En we weten dat er op het Malieveld.